Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai an ƙayatu da labaran da muka kawo muku a safiyar yau Juma'a kenan. To barkanmu da dawowa.
To barkanmu dai Fatima. A masu kallon mu, barka dai da dawon namu kamar da Fatima ta yi muku barka da dawowa. A yanzu kan muna tare da shi bakon namu kamar da muka akalata muku kafin mu tafi hutun rabin lokaci. A yanzu muna tare da Honorable wato Mansur Musa Jega. Ranka da barka da shigowa cikin
Barka dai.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Fata an tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Yawwa.
A cikin labaran namu na yau, bari mu fara dubi da abin da shi Bashir Ahmad ya faɗa, mai magana wato mai taimaka shugaban ƙasa kan kafofin sada zumunta na zamani, inda yake cewa ba za a gane wato more-morin da aka mora a wato shugabancin Muhammadu Buhari ba har sai ran da ya sauka.
Na'am.
Kenan yana ganin cewa akwai abubuwan da aka yi wanda mutane suka mora, wanda mutane ba za su san amfanin sa sai yau in aka waye gari Buhari ya sauka kan wannan mulki ne. Me za ka iya cewa?
Sai a fara da na sani.
Eh to ai wannan abun ɓoye ba boyayyen abu ba ne.
Na'am.
Ai duk lokacin da Allah zai kawo mutum, kowane iri ne, ya samu dama, zai jawo wanda yake so ne, ba wanda shi yake son shi ba.
Na'am.
Shi Bashir da ya faɗi wannan magana, menene ya yi a ƙauyensu, menene ya yi a garinsu?
To.
Amma ya mori Muhammadu Buhari. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo, Bashir ɗinnan na san shi ƙaramin yaro ne.
Na'am.
Kuɗin taxi ma baya da shi na hawa.
To.
To.
Na hawan taxi. Yau gidaje nawa yake da su a garin su, gidaje nawa yake da su a Kaduna, Abuja, motoci nawa yake hawa, miliyan nawa ne akawun ɗin shi? Ya zai faɗi wannan maganan ka saurare shi?
To, me yasa ba za a saurare shi ba?
Saboda dole ne idan shugaba Buhari ya ban mulki, irin Bashir da Buhari ya ba mulki, ya ci amana al'umma, ya ci amana Buhari, dole ne ya ji ciwo na shugaban kasa Buhari baya nan.
Na'am, irin su kenan.
Kamar kana ganin kalaman yayi wa kan kansa kenan.
Ya yi wa kan shi da ire-irensu.
Ba wai yayi wa al'umma ba. Eh.
Shugaba Buhari ya yi ƙoƙari, iya nashi ƙoƙari ya jawo mutane. Dama shi shugabanci, abinda ake kira shugabanci, shugaba ba shi yake yin komai ba, zai jawo mataimaka ne.
Na'am.
A shari'ar musulunci, a Ƙur'ani da hadisi duk sun tabbatar cewa idan Allah yana son shugaba, zai ba shi wazirai na ƙwarai.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi Sayyidina Abubakar da wasu sahabbai. Amma lokacin da musulunci ya zama ɓoyayyen abu, ba a fitowa a fili a yi shi, Allah ya cusa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya roƙi Allah ya azurta musulunci da ɗaya daga cikin umarai ne. Allah ya ba shi Sayyidina Umar bin Khattab. A ranar da Sayyidina Umar bin Khattab ya musulunta, a ranar aka fara kiran sallah a fili. Kaga Allah ya azurta shi da wa wazirai na ƙwarai.
Da wazirai.
To don haka shugaba Buhari Allah ya bashi mulki, kuma ya yi ƙoƙari ya jawo waɗanda yake ganin su ne za su taimake shi, amma ba su taimake shi ba, sun azurta kansu da waɗanda suke so. Su kaga Bashir ba zai iya fitowa da ayyukan da shugaba Buhari ya yi ko kuma wasu legacy da ya bari waɗanda idan ya bar gwamnati mutane za su ci gwanda Buhari ba.
To duk irin ayyukan nan da suke cewa sun yi?
Ai sun yi ayyuka, amma kuɗi nawa aka zare?
Na'am.
Idan aikin da ya kamata a yi ₦100,000, ka ware miliyan 10, ka yi aiki 100,000, ka ɗauke wannan kuɗin, ka duba girman wannan aikin, babba ne, tabbas babba ne, amma nawa aka cire aka ce za a yi wannan aikin?
A naira To.
So kaga idan ka duba yawan kuɗaɗen da aka sace a wannan gwamnati da ayyukan da aka yi, ba ai komai ba.
Babu wata gwamnati a Najeriya da aka yi da ta zuba kuɗi hannun masu shugabanci domin su yi aiki kamar gwamnatin Muhammadu Buhari.
Wato aiki biyu dai ake a taƙaice.
A aiki da yawa ma, da yawa ake yi sosai, ana aika aika kuma.
To fa.
Ana aika aika.
To, ka ba da misali da addu'an nan da Manzon sallallahu ya yi, Allahumma izzal sunan bi Abu Jahal wa Umar bin Khattab. Kai maganan cewa har kake maganan muhimmancin wazirai da kuma tallafa shi shugaba.
Sosai.
Yanzu kai kana ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari duk wa'annan waziran nasan duk sun ci amanansa ne?
Gaskiya sun ci amana shi. Kuma Allah nake gaya maka, idan yau shugaba Buhari ya sauka a mulki, zai yi baƙin cikin mutanen da duk ya taimaka. Zai yi baƙin ciki. Allah ya sani, mutane sun yi azumi, mata sun haihu layin zaɓe, maza sun wahala, wasu sun sai da shanu, wasu sun sai da awaki, wani ya raba abincin shi biyu, wani ya yi azumi, wani ya yi kwana dare yana addu'a saboda Muhammadu Buhari ya ci, don an san ingantaccen mutum ne mai gaskiya, mai amana. Allah ya ba shi iko, ya ɗauko mutanen arewa kusan duk wani muhimmin abu wanda wani mukami da ya kamata a ba da, mutanen arewa aka ba shi. Wani shi adalci.
Kana ganin cewa ita arewa kuma bata amfana da hakan da ya mata?
Musamman yankin shi North West, babu wanda ya cutu a wannan gwamnati irin North West.
Amma kuma ita gwamnati wani kullum tana tafa ikirarin cewar ta sayo kayan aiki, tana yakan 'yan ta'adda ɗin nan.
'Yan ta'adda kuma kullum karuwa suke, babu ta'addancin da ya yunwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai an ciyar da mutane, sai a kawo musu tsaro. Duk mutumin da bai da yunwa, yake da yunwa bai da koshi, babu wata amana ku babu wani tsaro da yake kallo. Tsaron cikin shi ne yake kallo. So don haka wannan abubuwa da ake faɗa, zunzurutun kuɗin da aka sace a matsayin tsaro, kuɗin nan da aka ware, inda gaske ake yi, yaushe na za a barin ɗan ta'adda Bello Turji a Sokoto ya fito ya ce ya ba gwamnati awoyi, idan ba a saka mahaifin shi ba zai yi ɓanna?
An yi wannan
Mutum ɗaya a Sokoto. Mutanen da aka zo, mace da mutane sama ga 40 an ƙone su a mota ɗaya. Mace da ciki, haɗin ya fito saboda bala'i. Ka taɓa jin irin wannan a duniya? A ce ana tsaro? Wane tsaro ake yi? Ai wasu duk wanda yake samu, ita wannan Najeriya da ka gani, akasarin mutane lokacin da suke samu, shugaba ko ƙarya yake yi ko cuta yake yi, ba za su faɗa ba, saboda suna samu. Amma shi da ni ne shi Bashir ɗin, na ce shugaba Buhari idan ya gwamnati, mutane za su yi nadama, za su yi da sun sani. Kafin in faɗi wannan magana, zan fito da maganganu ne da yawa na alhairan da shugaba Buhari ya yi. Allah ba zai hana maka. Allah da ya ce kada ka yi zina, sai ce ka yi aure. Allah da ya ce kada ka yi sata, sai ce ka yi sana'a. Duk abin da Allah ya ce ka bari, sai ya kawo ma substitute ɗin shi.
Madadin shi.
Kwarai da gaske.
To amma Bashir ya ce sai an yi da na sani. Me za a yi? Me yasa za a yi da na sani?
Shi yana ganin cewa Najeriya ta kewayen shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Menene zai sa a yi kewa? Dama Bahaushe ce ba rabo da gwani ba, mai da wani irin shi.
Mai da wani.
Yaya gwani ke zama gwani? Aiki yake yi. Sai ya ce da ni ne shi, sai in ce Muhammadu Buhari ya yi kaza, Muhammadu Buhari ya yi kaza, Muhammadu Buhari, sai in zai wani aikin da kowa ya ga an yi.
Ta shi ma zai duk wayannan ayyukan da kake magana.
Menene zai yi?
Kasa ya yi tituna. Ba taɓa samun gwamnatin Najeriya da ta yi aiki ta yi tituna a sassan ƙasar nan ba.
IBB, IBB, gwamnatin IBB, mu cire ma IBB nan kusa kusa kafin an san demokradiyya, Janar Muhammadu Abacha, Janar Sani Abacha ya ɗauki Janar Muhammadu Buhari ya ba shi PTF. Ayyukan da under PTF da aka yi su lokacin da aka ba da PTF, akwai Ministry of Works and Housing suna aiki kuma.
a wannan time
Amma wannan wani kuɗi ne ake samu na raran mai da shi shugaba Sani Abacha yana ganin ga yadda ya kamata a yi da kuɗin nan, ba a ware su a yi wani abu da ba a gani ba. Ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya bashi, an tsara wannan hukuma ta PTF, sun yi project, kowa ya gani. Har yanzu nan in ka je ƙauyuka akwai project ɗin PTF, Muhammadu Buhari ya yi su under leadership na Janar Sani Abacha. Titunan da aka yi under PTF ba a yi su lokacin Janar Muhammadu Buhari ba.
To, duk da irin manyan tituna.
So kaga magana cewa babu wata gwamnati da ta yi aikin da shugaba Muhammadu Buhari ya na tituna, wannan ba gaskiya ba ne.
Amma kuma gwamnatin in ba ta yi tituna ba, ta yi wasu ababe da ta kirkiro domin tallafawa mutane 'yan Najeriya.
Tallafa ma wanda dai aka ba shugabanci.
To yanzu kana nufin
Yanzu misali zan baka. A lokacin da last year, minister na humanitarian and disaster and whatever ta je Kebbi cikin Presidential Lodge, ta ce ta raba ma mutanen Kebbi sama ga mutum 200,000 mata. Sannan akwai bidiyo, akwai hoto, in kana so ina iya tura ma. Mutanen da suke wurin nan ba su kai mutum 500 ba, kuma an ware wannan kuɗin, kuma ranar Asabar aka yi. A yaushe aka zara wannan kuɗin? A yaushe aka ba mutane su? A kawo ma mutane bidiyo na ga yadda ake ba da kuɗi. Dole ka yi ka kare mutuncinka, ko da gwamnati bata ce ka yi ba, ka yi provision ɗin da za wata rana idan gwamnati ta kawo gwamnati, za ka zo da wannan bidiyo da fact cewa kayi kaza, kayi kaza, ga evidence. Saboda ita hukuma ta bincike, abinda take kuri da shi da zai wanke ka, fact.
Kawo kwararan hujjoji.
Hujjoji ga sunan waɗanda wanda ke binciken ka ba zai ƙara tambayan ka ba.
Haka ne.
So shine magana gaskiya.
To bari mu duba labarin nan da shi mai takarar shugaban ƙasa kenan, Bola Ahmed Tinubu, ya kai ziyara jihar Zamfara na jaje, wanda har ya ba su kyautar naira miliyan 50 wa shi gwamnan kenan. Ya kake kallon wannan ziyara? Sannan kuma ya kake ganin shi yunkurinsa da kokarinsa na tsayawa takara? Shin kana ganin kukan nan da 'yan Najeriya suke kaman hawayensu an kusa share shi kenan, ko yaya?
A wannan ɓangare na maganan takarar Tinubu, tunda ba a karasa fitowa ba, zan ce miki yana nema ne. So mutane su ne za su yi makansu hukunci, su tuna baya, me bawa Allah nan ya yi, kuma me yake da shi, kuma me ya zo musu da shi, kuma menene zai iya yi.
Na'am, idan ka faɗi haka kenan akwai ayyukan da ya taɓa yi kenan a baya wanda za a yi la'akari da su.
na Nasara wanda za a
Eh, ya yi abubuwa da yawa a jihar shi. Matsayin shi na gwamna shekara 8, daga 99 zuwa 2007.
Shekara 8.
Shekara 8. Ya zo ya yi sanata shekara 4. So in ka duba, sai ka duba ka yi tunani, idan wane ya ce zai baka riga, sai ka dubi ta wuyan shi. Idan ta fi taka kyau, sai ka sa rai. Idan taka ta fi ta kyau, sai ka ɗauki magana yadda ka fasara ta.
Lalle kan.
Eh, to ai da ka mana fashin baki yadda za a gane.
Ba zan iya cewa ni a matsayina yanzu da kika gani, ni ma ɗan takara ne. Ina da 'yan takara da yawa da suke son abin da nake so. So tun da ban zama na ci zaɓen ba, an ga abin da na yi, ni ban taɓa aikin gwamnati ba, albashi ban taɓa karɓa ba. All my life ina harkar kasuwanci. Amma duk wanda yake yanki na ya san taimakon da nema al'ummata. So don haka ke ga wanda yake takara, ba za ka ce kana Kasa dokan bacci ba kuma kana gyangyaɗi.
Ya rage wa mutane.
Kana ka bige da gyangyaɗi.
So da haka takara wani abu ne na aspiration na mutum, yana da wasu matsaloli da yake kallo gwamnatoci sun kasa, idan ya zo zai iya maganin su. So in ya ce zai iya yi, kamar lokacin Sultan Abubakar Sokoto, sarkin musulmi na nawa ne na manta, a lokacin Ahmed Dako ne matsayin gwamna. Ya zo ya courtesy visit cewa zai yi kaza, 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 a matsayin shi ya zo sabon gwamna. Da aka ba sarkin musulmi Abubakar ya magana, sai ce wancan ma da ya wuce haka ya ce, don haka Allah ya baka iko, sai in kaya abin da ka ce sannan mu yi magana. So kaga shugabanci ba za ka ce mutum bai iyawa ba don bai yi ba.
Ko za ka ce bai zai iya ba.
Sai an gwada.
Kuma za ka ce bai, sai an gwada za a san na ƙwarai. Amma dai idan shi shugabancin Najeriya wani al'amari ne mai sauƙi, mai wahala. Sauƙin shi, idan ka hau, Allah ya baka, ka jawo mutane waɗanda suke iyawa. Dama democracy is for the people, by the people and for the people.
Na'am, to da wannan labarin kuma bari mu leƙa wani labari da yake na cewa gwamnatin tarayya ta rantsar da wato kwamitin zantarwa na hukumar yaƙi da rashawa, wato EFCC kenan. A ranar Alhamis gwamnatin tarayya ta rantsar da mutum 23 na kwamitin zartarwa na hukumar zartarwa na yaƙi da rashawa, wato EFCC. Ya kake kallon wannan kwamiti da kuma ita ma hukumar EFCC din karan kanta ƙarƙashin shi Abdulrashid Bawa?
Tsakanin da Allah, Abdulrashid Ba don yana ɗan Jega ba, kada ya yi mana magana wani ya ce a ɗan Jega ne. Na biyu, na san shi farin sani, dan abokina ne kuma dan uwana. Abdulrashid, duk wanda ya san shi, wani jajirtaccen mutum ne da bai kallon ko mutuwa bai gani A gabansa idan ya tunkari al'amarin aikin shi.
a gabansa.
Mutum ne mai addini, mutum ne mai ibada, wanda ni na tabbatar da minti 10 Abdulrashid ka aje shi a matsayin ya zauna ya jira ka, to zai samu wata ibada ya cikin minti 10 ɗin nan. Wannan abin da na sani Directly ni na sani, wanda wani bai isa ya gaya mun ba a rayuwar shi.
a rayuwarsa.
So kuma na san yanayin aikin shi, kuma ƙoƙarin shi da hazaƙar shi da irin abun da ya yi a baya shine dalilin da yasa aka ɗauko shi, aka zaƙalo shi, aka ce gashi an bashi. Shine na farko regular ma'aikacin EFCC wanda aka fara ba wannan mukami. Ya yi taka matakai da yawa da shine ya fara yanzu a EFCC, kuma ya yi nasara. Da ya je Senate, idan ka kalli lokacin da ya je Senate, ya zauna tsawon lokaci mai yawa, wanda sanatocinmu, musamman Sanata Muhammadu Adamu Aliero na yankin shi, wato Kebbi Central, ya ce yana son sun kawo hajar su a kasuwa, suna so kowa ya zo ya ga hajar su. Don haka a bari kowane sanata in yana da wani abu na tambaya ko na shakku akan wannan yaro namu, to mun ba da dama a ba kowa dama. Mu ba mu son alfarma a ce a bashi ya ba ango. Muna so a kwankwasa shi, a tabbatar da cewa kasuwancin da muka zo da shi, wannan haja mai kyau ce. So ba ni da wani shakku ko wani iri akan Abdulrashid. Shi dai shakku ko tsoro ko tambaba ba ni da ita akan Abdulrashid. Amma kwamiti wanda aka yi, da ni da kai duk 'yan Najeriya ne, sai mu duba kowane mutum mu gani wani sahihanci ko inganci yasa aka sa shi wurin nan.
To akan su wayannan kwamiti.
So haka mune musu fata alheri. Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu. Ba zai yi mu zarge su ba, ba zai yi mu wani sharhi mara kyau a kansu ba, saboda an kawo su ne domin su taimaka mashi da aiki. To idan shugaba Allah ya sa mutumin kirki ne kuma haziki ne, kuma shi ne zai aiwatar, shawarori ne za su ba shi a ɓoye, ya zo ya aikatar da wannan abubuwa, ko kuma abubuwan da ya aikata wanda aka ga kuskure, su ne za a koma dawo a zauna domin a yi review ɗinsu, a gyara su. So wannan in Allah ya taimake mu, don ba ya taimake shi za mu ci ba, idan Allah ya taimake mu 'yan Najeriya, to muna fata waɗannan mutane su yi abubuwan nan da na faɗa baya, cewa waɗanda aka ba mukamai cikin gwamnatin Muhammadu Buhari, da yawan su aljihunsu suke gyarawa, da yawan su. Ba ƙazafi ba ne, ba ƙarya ba ne, ba wani hasada ba ne ko bakin ciki, saboda Allah ya rufa mu asiri.
To alhamdulillah, idan muka kalli labarin da ke fita daga jihar Kano, za mu ga cewa a wato ɓangaren tsagin wato shi Sanata Shekarau sun ƙara yin nasara a kotu a kan ɓangaren shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a karo na biyu. Idan ka kalli ababen da suke faruwa a jihar Kano da kuma irin wainar da ake toyawa ta ɓangaren siyasa da irin ababen da suke shigowa, musamman ma idan ka dubi baya bayan nan irin yajin yan adaidaita sahu da suka yi, wanda suka yi kusan suka share kusan kwana 3 babu adaidaita sahu a jihar Kano, wanda haka din ya taimaka, wato ya nakasa harkokin kasuwanci, wanda an jiyo wasu ma suna fito a kafafen sada zumunta suna wato martani ga ita gwamnatin jihar din ta wato Ganduje. Idan ka dubi akwai wani marubuci wanda kuma dan jarida ne, wanda a yanzu yana tare da dan takarar na gwamnan jiha a can AA Zaura, wato Sharif Aminu Alam, wanda yake marubuci ne. Mun ga inda ya fito a wasu kafafe yana ta kalubalanta ita gwamnatin jihar, yana tura mata sako na cewar akwai babba a gundi inda ke kawo irin waɗannan matsaloli din. Idan ka kalli siyasar jihar Kano kanta da kuma irin nasarar da ɓangaren tsagin shi Shekaru din suka yi, me za ka iya cewa, wanda ma wato lauyan shi gwamnatin jihar din ma ya karyata, ya musanta lallasa su da aka yi?
Na farko, yana da kyau kowa ya san wannan kalma.
Na'am.
Kanawa su ne kansu wani kirari a cikin siyasa, suna cewa siyasar Kano Sai Kano.
sai dan Kano.
Ba dan Kano ba.
Sai Kano.
Siyasar Kano Sai Kano.
sai Kano. Na'am.
Wannan sako ne.
To.
In za ka shiga, ka shiga da kyau. Kai ma in dan Kano ne, dan ba a ce dan Kano ba, Kano aka ce.
Eh, siyasar Kano sai Kano.
Ta yi ba dan Kano ba ne kai, sai ka zauna a Kano, ka yi involving kanka cikin siyasar Kano. So idan ka santa, to za ka iya cewa wani abu. To alhamdulillah, shekara na 13 a Kano.
Na'am.
Na san gwargwado, na san siyasar Kano, kuma gwargwado na san 'yan siyasar Kano.
Na'am.
Wannan nasara da aka yi tana da alaƙa da adalci da gaskiya da mutanen gehen Shekarau suka yi wurin aiwatar da zaɓen 'yan fati da aka yi, wato EXCO ko delegate. Wannan yana nuna maka cewa duk lokacin da ka shiga da gaskiya, ka yi gaskiya, za ka yi nasara. Gwamna Ganduje, ba ko shakka babu, ina baka tabbacin cewa da wahala Allah ya ƙyale shi. Saboda amana. Duk mutumin da ya ci amana, to akwai yiwuwar ya samu matsala. Kowane lokaci.
Kana nufin ya ci amana kenan?
Ya ci amana ubangidan shi.
Ta ina?
Ta yaya kenan?
Lokacin da gona Kwankwaso ya kawo Ganduje cikin tafiyar APC ko cikin tafiyar mulkin shi, don ya mai deputy gwamna su shekara 8 so biyu, ya je minista, ya je da shi matsayin chief of staff. Duk abin da ubangidanka ya maka tsawon shekara 30 kuna tare, bai kamata ka yi watsi da shi, ka yi kalamai, ka ba yaranka dama su ci zarafi. Gwamna Ganduje ya taɓa hana Kwankwaso shiga Kano.
Tarihi ya tabbatar da wannan.
Bisa ga wannan abubuwa, a matsayina na mai kula da addini, mai bin tarihi akan amana, ina baka tabbacin duk wanda ya ci amana, Allah ba zai ƙyale shi ba.
To kana ba ka ganin haka din siyasa ce?
Ba siyasa ba ce. Akwai ai siyasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara siyasa, amma bai zalunci ba.
To ai tamun dimokuraɗiyya ce.
Ko demokaradiyya ce, ai ba Turawa ne suke guiding ɗinmu yadda za mu yin ta ba. Sun ba mu dama mu yi tsare-tsaren mu. Duk party, akwai party sama ga nawa a Najeriya?
Suna da yawa.
Amma kowane constitution na kowane party, mutanen wannan party ne suka yi ma abin su haka nan. Don haka ba Turawa ne suka ba mu guidelines na yadda za mu yi mu kafa constitution na party ba.
Ba Turawa ne suka
A matsayinka na gwamna, idan Allah ya baka gwamna, musamman irin Kano, Allah ya baka dama mai ɗimbin yawa. Duk abin da wani zai yi maka a Kano, kai ne uban shi, kuma kana iya taka shi. To wanda ya zama kamar yaro ne ya yi laifi, ka ɗauki bulala ka ce za ka duke shi, sai ya fashe da kuka. To me ya kamata ka yi? Sai ka dake shi?
To sai ka bar shi kenan?
Sai ka bar shi. Dama za ka dake shi ne Za ka dake shi ne don ya ji ciwo ya daina.
Ma ya kuka.
Kuma yaro da ya yi kuka ya ji ciwo. To don haka idan mutum Allah ya bashi shugabanci, sai ka dubi duk wanda ya adawa da kai, lokacin da ya adawa da kai, kana nema mai nema ne kai. To da lokacin da Allah ya baka shugabanci, to daga wannan lokaci babu wani dan adawa, babu wani mabiyi, kowa matsayinsa ɗaya wurinka. Sai ka wa kowa adalci. Na tahi Maiduguri lokacin da Zulum ya shekara 2, aka yi mashi buki. Ya ce ba murna yake so a yi mashi ba na ya yi ƙoƙari bisa ga shekara 2 da yi. Ya ce yana tausaya ma shi ne, kuma shi ya tsammani a ji tausayin shi na abin da Allah ya bashi na shugabanci. So don haka yana buƙatar goyon baya ne ya kammala sauran shekara 2 da suka rage saboda akwai challenges.
lafiya,
Ya ce mutanen Maiduguri, an yi gwamnatoci baya, kun ga abin da suka yi. Yanzu ni ne gwamna, kun ga abin da na yi. Gobe ba mu san wanda zai zo ba. To ku taya ni wannan aiki, mu ga cewa mu gina jihar Borno, don jihar mu ce, ba mu da wata irinta. Kuma ni dan Borno ne, ku dan Borno ne. Yace a matsayinka na abokina, idan ina son ka, zan baka aiki kwangila ka samu kuɗi. Duk wanda na ba shugabanci, ko ciyaman ko kwamishina ko advisor, ban ba shi ba ne domin ya wawuri kuɗin al'umma ya je ya ci. Na ba shi ne don ina da kyakkyawan zato gare shi ya taya ni sauke nauyin da Allah ɗora mu na haƙƙin al'umma. Wanda yake abokina, ina so ya yi kuɗi, zan ba shi aiki, amma kuma wurin aikin nan zan sa a bincika idan ka yi daidai. Idan baka yi daidai ba, zan kafa EFCC, ICPC ta jiha domin ta binciki kowa, ta fito da haƙƙin al'umma. So kaga shi ne gwamnati. Bai ce Kashim Shettima ban da shi ba, bai ce ban da ba, kowa ya ce. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo in power 2015, an yi ma Janar Abdulsalami tambaya. Ya ce, aka ce, ranka ɗe, gashi shugaba Muhammadu Buhari ya zo karagan mulki, Allah ya kaddara, mutane na ta ganin abin da zai, Allah ya tabbatar da shi. Ya kake tunani ko kallo akan cewa yadda Buhari zai gyara ƙasar nan, duba da irin halin da muka samu ƙasar nan? Ya ce tsoron Janar Buhari da ake yi kawai ya sai ya gyara ƙasar nan. To daga baya fa Da farko ana tsoro. Sai Allah ya bashi mugayen wazirai. Idan ya ce ya kamata a yi kaza, a bar kaza, a ci gaba, a ja layi, sai su ce a ai su ne suka ci amanan mu, ai su ne suka yi kaza, ai makiyan mu ne, ai ba san su makiyan shi, su masoyan shi ne.
Na'am.
Ba masoyan shi ba ne. Duk wanda zai ce ka musguna ma wani, to ba masoyinka ba ne, makiyinka ne, shine ainihin makiyinka.
Na'am.
So don haka ita gwamnati, wannan nasara da su shekaru suka yi, Allah ya ba su ita ne bisa ga adalcin da suka yi. Kuma duk wanda ya adalci, ko musulmi ne ko kahiri, Allah ya alƙawari zai dawo da mulkin shi.
Kwarai da gaske.
Ko ma waye ne.
Na'am.
In musulmi ya ki adalci, Allah zai tura gwamnatin shi. Idan kahiri ya adalci, Allah zai tabbatar da gwamnatin shi. Allah mai kowa mai komai shi ke da wannan hukunci. Ga irin hukuncin da ya yi: wanda ya ce Allah biyu ne ko uku ko sama da haka, Allah ya tabbatar da mulkin shi don yawa kowa adalci. Wanda ya ce Allah ɗaya ne kuma yana sallah yana bauta mashi, amma saboda rashin adalci Allah tunkuɗa mulkin shi. Wannan ya kamata ka ɗauka ka ɗora a matsayin tsani ko a matsayin maslaha ta shugabanci. Duk wanda ya cincinta ka bashi, duk wanda bai cincinta ba ka hana shi.
Haka.
Shine gaskiyar magana.
Na'am, to haka ne. Fatima, idan muka kalli labarin nan da yake cewa batun a kwanakin baya mun ji cewar gwamnatin tarayya tana maganan cewar wanda shiga fadar shugaban kasa har sai an tabbatar da an musu allurar nan ta rigakafi ta corona. Sannan kuma har ma gwamnatin tarayya ta shawarci gwamnatocin jihohi da kuma ta ƙananan hukumomi cewa ta tabbatar, ma'ana a tilastawa ma'aikata yin allurar nan ta rigakafin corona. A yau kuma sai aka jiyo cewar kotun koli ta gwamnatin Amurka ta hana gwamnati tilastawa mutane yin rigakafin alluran corona. Idan ka kalli lamarin ƙasar Amurka da wannan gwamnati da ita wannan kotu ta tabbatar da batun cewar ta soke batun a tilasta mutane allurar rigakafin corona. Idan ka dawo ƙasar mu Najeriya, ka dubi yadda ake tilasta mutane yin allurar rigakafin nan ta hanyar shiga, akwai wuraren da har yanzu idan zaka shiga sai ka saka wato takunkumi, sai ka wanke hannunka, sai ka bi dai dukkan matakan da ake maganar su. To ya kake kallon wannan lamari?
Na farko dai, kamar yadda muka faro muka yi wannan magana na fati da adalci, a ƙasar Amurka da China da wasu ƙasashe na duniya manya-manya su ne wannan corona ta shafa. Can ta taso asalinta, abubuwan da suka haddasa corona din in ka duba a ƙasarmu ba mu da su, amma kasantuwar 'yan ƙasarmu na shiga, 'yan ƙasarsu na shigowa, wannan ciwon yakan isa wani ya ɗauka. Wannan ciwo na corona da ka gani, mutanen da ba su san me ake kira corona ba, zan yi musu bayani. Ni ba likita ba ne, amma ni na yi corona. Abinda ciwon corona yake, malaria ne ko typhoid ko fever, idan ta yi ma yawa takan haifar da mura. To idan muran nan ta yi ma yawa, kana da sanyi da yawa, to shine sai ya haifar ma da ciwon da aka yi ma suna corona. Da mura da malaria ko fever ko typhoid su ne corona.
Na'am.
To mu 'yan Najeriya ai muna yin su. Akwai mura zafi ma, akwai mura sanyi. Kuma muna yin malaria. A wata ƙasa in ka ji ka ce a baka maganin malaria, ba za ka samu ba.
Kwata-kwata.
Musamman nan Saudiya, ƙasan musulmi, inda ɗan Najeriya yake kuri ya tafi yake roƙon Allah ya kai shi can. Haka suke.
Na'am.
Ba su da maganin malaria. Sauro ne ke kawo malaria. Ko a Najeriya, musamman Abuja yanzu, ba ko ne za ka je ka ga sauro ba.
Kwarai da gaske.
To dan Abuja zai wahala ka ga malaria, sai dai typhoid, saboda ruwa mara kyau in kana yawan shan su, so za ka iya samu. So don haka su ƙasar can da abun ya shafe su, akwai har abubuwa da yawa a cikin wannan abun da suke jawo wannan ciwo. To sun ɗauki matakai na rashin wannan ciwo, sannan ba a cilasta ba, saboda in ka ce ka cilasta abu, akwai wanda wannan allura za ta cuta mishi. Sannan an yi gaggawa yin alluran. Abinda likitoci suka bayyana cewa sai an yi ma dabbobi kamar biri ko kare, suna da senses irin na mutum, kuma system ɗinsu yana iya applying ga na mutum. To idan aka yi musu, aka ga kamar tsawon shekara ɗaya me effect ɗinta zai haifar at the end of the day. To shine zai warranting jikin ɗan adam a yi mishi. To amma mu Najeriya an yi gaggawa saboda wasu mutane da suka ga business. Ka san wannan gwamnati, da zarar wani abu ya fito da za a yi packaging a samu kuɗi, sai a ga wasu, musamman wasu gononi da wasu ministoci, suna kamawa, suna haɗa kai tsakaninsu A ci wannan kuɗin, kuma ba su so a tsaya business as usual, saboda ba Allah a ransu, kuma ba mutane ba ne, ba talakawa ba ne a jikinsu, saboda su 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan wani bani ba ne.
Haka.
Shine makasudi.
To wannan kenan. Ina ganin kasancewar lokaci yana ta hararo mu, za mu dubi maganan da wani basarake yake a jihar Kaduna, inda yake cewa babban mafita ga wato tsaron ƙasar nan ko kuma matsalolin da ake ciki shine daina sabon Allah.
Shine mafita.
Na'am.
A jiyan nan akwai wani amini na ya ce yana so ya karɓi bashi a Central Bank mai interest. Yana gaya min cewa ai interest in mai sauƙi ne, kuma gona na yake so ya amfani da shi ya karɓa don shi ma'aikaci ne. Sai na ce wane ce? Ni ce Allah ya maka komai a duniya ba tare da komai ba. A matsayinka a rufin asirin da Allah ya maka, kana da iyali mata biyu waɗanda kake so ka aura, sannan kowace gidanta daban a Abuja, ɗaya a Mabushi, ɗaya a Utako. A level ɗin aikin ka na san ba sata kai wadan babu abin da za a sata a teburinka. Nema kake yi dan buge-bugen Abujan nan, Allah ya taimake ka ka samu. Ta yaya za ka yi tunanin idan ka karɓi bashi da ruwa Allah zai ƙyale ka, ba zai walakanta ka ba? Ce wannan Allah gaskiya ne. Jiya na yi program a Vision FM wanda gwamnatin Najeriya take so ta ƙara interest, babban bankin Najeriya yana so ya ƙara interest rate daga 11.5% zuwa sama. To me aka yi ma al'ummar Najeriya da gwamnatin Muhammadu Buhari da kowa kyautata ma zato, wanda da Buhari bai yi shugabancin ƙasa ba, da in ya mutu sai sun wasu sun je ziyarar kabarin shi, da wasu da yawa sai sun saba ma Allah sun bar musulunci. Amma me muka yi ma Muhammadu Buhari, musamman musulmi yan arewa? Me muka yi ma gwamnatin shi? Me muka yi ma gwamnonin shi da ministocin shi da mukarraban shi? Me yan arewa suka yi musu? Me musulmi suka yi musu? Da kowace ukuba da za ta shahi dan arewa ita suke ƙoƙari su aiwatar a wannan gwamnati. Wannan shine tambaya na akan su.
Na'am.
Haka babu alheri ga wannan al'amari.
Na'am.
Ban san shi ba. Sannan in Allah subhanahu wata'ala babu wani bala'i in ka cire shirka wanda ya kai girman riba. Ranar lahira Allah ya ce zai kara ma wanda ke harauɗa da riba duk da shaiduha. Mu uku nan ne yanzu da ni da kai mu kulla hulɗa ta riba. Fatima ta yi shaidu, duk da ita tana cikin bala'i da hushin Allah ranar lahira sai Allah ya yaƙe ta.
Ita da ta shaida aka riba.
Ita shaida fa. Shaida fa ba ta zama babu wani benefit ciki da za ta samu. Shaida fa kawai ta yi, amma Allah sai ya yaƙe ta ranar tashin kiyama. Tana da mummunan basiwa da bala'i. Sannan riba ɗai, duk bala'in da muke ciki ƙasar nan in ka ɗauki riba
Ta ce number one.
Ita kaɗai kaka ƙara komai ta ishi mu shiga cikin bala'in da muke ciki fiye da shi ma. Sannan kakkamanci duk lokacin annabawa da ake faɗin masibobi da Allah yawa ko wani annabi da al'umma ta sun ka yi sorry, astaghfirullah, ba shi nake son ce ba, kowane mutane na kowane annabi da suka saba ma Allah, Allah ya jarabe su, ya yi musu wasu ukubobi.
Ya musu ne.
Dukkanin annabawan nan ka tara su da abu lokacin annabawan nan duka tara abubuwan da mutanen suka yi, mu mun wuce shi. Saboda ba ma zunubin ba, mu yi legalizing din wannan abubuwa.
Duka abubuwan da
Saboda riban nan an yi legalizing ɗinta yanzu. Da ana yi fa, amma ba su so kuma ba su yadda ba. Amma mu yanzu mun yi legalizing, mun ce halat ne a yi. So hitina ko wace iri, ƙofa ta hitina babu, akwai sauran wanda ma ba su buɗe ba saboda riba ɗai.
To Allah ya sauke.
Amin.
A honorable, ina ganin saboda lokaci za mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu ba masu kallon mu ma dama su shigo cikin shirin. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan kamar da kuka sani, lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu ba ku dama domin kira a kan wato a cikin shirin namu da kuma ku faɗi albarkacin bakin ku dangane da kuma wasu labarai da suka ja hankalinku. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda ake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗin yadda sharhin yake zuwa. Kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda wa'inda suke gida za su shigo cikin shirin kamar ana yi da su ana. To.
To masha Allah, ga wani kira ma na farko da ya shigo kuma gashi ya katse. Tare da fatan dai muna neman alfarma a janku masu kallo, idan za a kira mu a tabbatar da an rage sauti akwatin talabijin saboda mu ji ku sosai. Kana kuma tare da fatan ba za a ci zarafin wani ko kuma a mai da martani akan kiran wani ba. Da fatan za mu gyara domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. Ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh. Barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, kuna tare da Bilyaminu kai sai daga nan Adamawa.
To daga Yola. To mutanen Yola, barka da zuwa.
Barka ne.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Barka da zuwa.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To na amsa.
Masha Allah. An yi shiri akan maganganu da yawa. Ina son yi a gurguje, ina son yi magana akan abu uku.
To bismillah.
Na farko ne Honorable Basir ya yi bayani akan shugaban Muhammadu Buhari na sai mu fa 'yan Najeriya ya san da cewa shi muka zaɓa, ba mu zaɓi waziransa ba ko kuma fadawansa ba, ya san da wannan.
To.
Kuma idan ya mutu Allah zai tambaye shi, wallahi wallahi. Kuma yana Najeriya ya sani abin da Najeriya take ciki.
Na'am.
Talaka yana shan hukuma a Najeriya wallahi.
Kaɗan ba, kaɗan ba.
Da. Abu na biyu, abin da nake son yi magana kan corona. Corona fa ni wallahi tallahi ta sabuwar ma ba mu ga abin da ta amfani ba bare ta sabo ta tsohuwar. Ba mu ga abin da ta amfani ba bare ta tsohuwar bare ta sabo.
Tsohuwar ta amfani ko balle sabuwar ko?
Akwai wata sabuwar wai Omicron ne ko mene ne suke kira?
Omicron.
To wai ita sabuwa ce. To tsohuwar ma mu ga wanda ta amfani.
Amarya ce fa, sabuwa ce galleliya.
Ai neman kuɗi ne kawai wallahi.
To Ubangiji Allah ya sauka.
Wallahi neman kuɗi ne.
Tare da fatan da za a dinga kiyaye matakan kariya.
Matakan kariya kam ai kamar yadda Honorable Mansur ya faɗa. A zazzaɓi ne, zazzaɓi ne. Kai Abdul Fattah, don Allah don Annabi, ka taba gani wanda corona ta kama tsakaninka da Allah?
To gashi na ga honorable.
A'a, honorable zazzaɓi ne ta kama shi wallahi.
To ai ga sunan nan da yawa ana nuno su a talabijin muna kallo.
A'a, wallahi zazzaɓi ce. A ba su paracetamol in ba su warke ba. Ba wani corona, neman kuɗi ce wallahi.
To wannan ra'ayinka ne.
Dace.
Ne ra'ayi na ne, da fatan za ku tashi. Ina gaida Abbas Fadara daga ɗan Kaduna Zaria.
To muna godiya, a ta fatan za a yi juma'a lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
To alhamdulillah, kai tsaye kana tare da Haya Mai Zamani, Unguwa Uku,
jihar Kano. To Mai Zamani, barka da shigowa.
Na ji batutuwa na ainihin babban bako wannan naku da kuka gayyato daidai wannan lokacin, ina kallon ku kai tsaye.
Na'am. Muna tare da kai.
To amma ni tambaya ta a gare shi ita ce kamar haka, ma'ana kamar wani hanyoyi ko kuma wani irin shawarwari zai ba wa ainihin 'yan siyasa na ƙasar nan da kuma mu matasa misali akan hanyoyin da ya kamata mu bi domin mu gane ingancin ainihin ɗan takara ko kuma ainihin ingancin wanda ya fi cancanta mu zaɓa, kuma su kan shugabannin misali da 'yan takarkarin da kuma wanda suke mulkin yanzu, wani irin kira zai yi a gare su domin su dawo da hankalinsu wajen sauke wannan amana da yake faɗa da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Sunana ya Haya Mai Zamani Unguwa Uku, ina fatan za ku tashi lafiya kuma ina kallon ku a kan ita a daidai wannan lokacin daga Unguwa Uku, jihar Kano.
To muna godiya Mai Zamani. Na'am, assalamu alaikum. To, rasa wancan kira. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da asuba, da muke tare kuma daga ina?
Malam Abdul Fatal, kana magana da Alhaji Shehu daga nan Gada Biyu a Zamfara State.
To barka da shigowa mutanen jihar Zamfara, tare da fatan an waye gari lafiya.
To da na farko dai ina wa Alhaji Honorable Mansur Musa Jega barka da shigowa a cikin wannan shiri.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Kuma Alhaji Mansur, Allah ya saka ma da alheri, Allah shi biya ka, Allah shi sa ka gama lafiya yadda kake fashin baki a wannan lamari ga wannan rayuwa.
Amin.
Dan da za a samu irin ka a kowace jihar ɗaiɗai da yanzu Najeriya ta gyaru insha Allah.
Allah ya gyara mana ita, Allah ya gyara mana
Saboda abin da ya kamata, gwamnonin ƙasar nan su suka kashe ƙasar nan, su suka kashe Najeriya. Don kowane gwamna ba ta don talakan ƙasarsa ko na jihar sa yake ba, me zai aje, me zai tanada, me ɗan takara ne wanda a da sauran shekara saura 4 ba abin da yake magana a kai sai 2023 yake magana a kai, ba abin da ya dami talakawan.
Kwarai da gaske.
Abin da muke fata, Allah Ubangiji shi kawo mana mafita, shi mana sauƙi ga wannan lamari, kuma shi saka ma da alheri. Allah ya sa a samu ire-iren ka masu fashin baki, masu faɗin gaskiya, su faɗi aya, su faɗi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shugaban ƙasa Buhari ya sani talakan Najeriya yana kallonsa da abin da ya mai da alƙawuran da an kai. Ni na ina cikin waɗanda sun ka sa kuɗin su irin naira 100, 200 a biskop ta takarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Gada idan ka yi magana Buhari a rayuwa ta kai su da Buhari cewa ga abin da Buhari ya yi, wallahi ji nake kamar in sama shi an soka ma. Amma yanzu gaba da Buhari, saboda shugabanci an san shugaba kana da mataimaka, amma idan ka samu dunga aiki, idan ka aiki yaro, idan baka bi shi ka a saƙon da kai mishi cewa me na aike ka ka je ka bi, ka tura shi kawai ka sa shi ka iza shi, baka sanin halin da yake ciki. Amma in kana shugaba, in ka yau ka ba gwamna kuɗi ka ce don ya je ya aiki, wai gwamna ya buɗe baki ya faɗi cewa wai ba wanda isa ya ba shi kuɗi ya faɗa mai abin da zai yi da kuɗi na, to wane ne shi?
Babu.
Kuɗin al'umma ne fa.
Sosai.
Ko mutum ya ji tsoron Allah, za mu haɗu da Allah, mutum zai gama da duniya kuma kamar yadda Alhaji Mansur ya ce, abin da ka shuka shi za ka girba.
Ƙwarai ko.
To ina muku fata ta alheri, Allah Ubangiji ya samu gama lafiya, Allah sa Alhaji Mansur a koma gidaje lafiya. Kuma wannan gidan talabijin mai faɗakarwa mai jawo irin su Alhaji Mansur haka suna faɗakar da 'yan Najeriya, Allah shi muna mafita, kuma Allah shi agaje mu, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya shiri waɗannan shugabannin namu da gwamnoninmu da waɗanda ke takara da 'yan majalisa irin su Alhaji Mansur Musa Jega, Allah ya yawanta mana ire-iren su a Najeriya. Mun gode, kuma na gode ƙwarai, Allah sauke ku lafiya.
To muna godiya tare da fatan za a yi sallan juma'a lafiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Kun same mu, da wa muke tare kuma daga ina? Wa alaikum salam warahmatullah, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, tare da fatan zaki dan daga muryanki.
Hajiya na daga jihar Adamawa.
To Hajiya na barka da shigowa cikin shirin.
Barka.
Menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Gudunmawa na ni dai abin da nake son faɗa gaskiya. Gudunmawa ta ni dai abin da nake son faɗa cikin wannan shirin. Gaskiya jihar tamu akwai matsala. Ko kuma ce ƙasar tamu akwai matsala.
To.
Gaskiya. Don gaskiya ina roƙo kamar inda Allah ya ba wa shugaba Buhari mulkin Najeriya. Tun Allah ina roƙo waɗanda suke ƙarƙashin shi su yi abu tsakanin su da Allah. Kowa ya ji tsoron Allah. Duk abin da za mu faɗa kuma a rayuwa na duniya, shugaba mu dinga mishi addu'a. Banda mutum ya fito yau ya ce mutum a'a wani bai yi kaza ba, wani bai yi kaza ba, Allah ya kaza, Allah ya kaza, a'a. In kai mai kyau a rayuwar duniya ka sani, in kai mara kyau ma ka sani, ba wanda zai abu ya bai san me yayi ba. Ubangijin Allah zai taimaka ya taya su riko, Allah ya kare su ya kare mu gaba ɗayan mu.
To amin, muna
Muna godiya kuma da wannan bakon da ya zo gidanku.
To muna godiya
Hajiya Nana.
Ina muku fatan alkhairi.
To tare da fatan za a wani lafiya. Na'am, assalamu alaikum. To ga wannan kira ya samu katsewa. Tare da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin shirin namu na sharhin jaridu. Ga lambar nan da kan akwatin talabijin ɗinku domin kira kai tsaye cikin shirin namu na sharhin jaridunmu. To ga wani kiran mu a bisa layi. Assalamu alaikum. To da wa muke tare kuma daga ina? To sai dai muryanka ƙasa ƙasa yake, ba ma jin me.
Kuna tare Salisu Musa daga Lagos.
To mutanen jihar Lagos, ta da fata an waye gari lafiya.
Kalau yanzu na tashi ma a bacci kuma na ga labarin a ƙarshen sa ne na gani.
Allah sarki, ayya lalle.
Zai cewa komai ni dai abin da zan ce mu yan Najeriya musamman yan Arewa yi haƙuri da wannan shugabanci, saboda duk mutumin da ya shiga wannan wurin to zai shiga zai yi sha'awa, amma yana shiga to abubuwan da zai gani ya fi ƙarfin gaskiya, saboda muna da wasu mutane yan kaɗan a ƙasar nan wanda suke gurgunta da mulkin ƙasar nan. Ba ya sani sai addu'a. Wallahi tallahi na faɗa maka. Ban ba san sunan malamin ba, ban san kowane na tsinci shirin da baki na tashi, amma wallahi sai ba addu'a ba, ba abin da zai daga wannan ɗan. Duk wannan tashi tashin hankula akwai wasu tsaro wayanda ba su kan zaman lafiya, wanda ba su kan kwanciyar hankalin al'umma arewa. Ya cusa wannan abin ba ta shugaba damar al'amuransa gaba ɗaya, amma ba addu'a muka yi ba, babu abin da zai cire na haɗin kai da za mu yi a ƙasar da mu samu nasara. Mu ma kuma talakawa mu gyara kanmu, mu gyara, mu ci tsoron Allah, mu daina riba, mu daina zalunci, mu daina wasu abubuwa. Mu kanmu muna da laifi. Shi ya kamata jama'a su hankali, ba wai wani a ce shugaba ba ya yi kaza, amma ruwan shugaba wallahi akwai laifin mu, kuma akwai manyan kasan nan, wani manya manya a kasan nan wanda suke gurbata da tafiyar da mulkin nan. Na rantse ni ne Salisu Furan daga Lagos.
To muna godiya mutanen jihar Lagos. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To na ganin shi ma wannan kira din ya samu ya da tangarɗar na'ura. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Barkan mu da warhaka.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Asma'u daga jihar Zamfara.
To Hajiya Asma'u, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka ka dai.
To menene gudunmawar ki?
Honorable Mansur, barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Eh, a gaskiya Honorable Mansur ya yi jawabai sosai masu ƙayatarwa.
Na'am.
Sabida haka ne.
Tare da fatan zaki dan rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
Najeriya gaskiya tana cikin tashin hankali sosai ma za a ce. Saboda mu dai mun zaɓi shugabanninmu da jinin jikinmu ma, saboda ƙaunar shugaban ƙasarmu da muka. Mun zaɓi Buhari da jinin jikinmu saboda ƙauna da muka nuna mishi. Mahaifana haka suka soyayya ta gaskiya gare shi. Amma babu wani abu wanda mu dai muka taɓa samu ma da gwamnati na kyautatawa ko kwanciyar hankali. Gashi yanzu gaba ɗaya jihar mu ma ta Zamfara babu tsaro gaba ɗaya.
Subhana.
Duk cikin jihohin nan mun yi kowanne jiha yanzu Maiduguri da ta shiga tashin hankali yanzu ma haka su sun fi mu kwanciyar hankali.
Na sarki.
Allah na raji'un.
Gashi mu mun yi zaɓe na shugabanni saboda ganin cewa shugaban ƙasa Buhari mai adalci ne wanda zai kyautatawa gare mu ga dukkanin jihohinmu.
Na'am.
Amma ga shi kuma an samu baraka kan abin da muka sanya mu kuma muka kyautata a cikin rayuwarmu.
To muna godiya Malama Asma'u daga jihar Zamfara.
Haka ne gaskiya magana yi ma shugabanni addu'o'i mutanen muna yi ba mu gaza ba. Ta cewa Allah ya ganar da su gaskiya akan dukkanin abubuwan da suka yi kuma Ubangiji ya ba su ikon gyara dukkanin kurakuransu.
Amin.
Mun kuma Allah ka ba mu ikon yin biyayya a gare su a matsayinsu na shugabanni gare mu.
Amin ya Allah. To amin, muna godiya.
Allah kuma ya zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su kowa bayan.
Amin.
To amin, muna godiya.
To Allah ya sauƙi bakon mu gida lafiya.
Amin sun amin. To muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya kala alhamdulillah.
To kai tsaye suna na Awal Abbas a Fadada. Na kirawa daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. To da farko tsakani da Allah Honorable Mansur ina maka addu'a idan iyayenka sun rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya sa suna gidan aljanna.
Amin.
In kuma karbu da su Allah ya sa karbu da su lafiya.
Amin ya Allah.
Tsakani da Allah kayi gwada wato kayi abubuwa wadda kawai mutum ma ya kira ya sa maka albarka ma ba sai wani shakki ba kawai ya kashe wayar shi ma yayi. Saboda duk abin da ya kamata ka faɗa tsakani da Allah, in dai mutum yana jin tsoron Allah ya san abin da ka faɗi tsakani da Allah gaskiya ne. Sai dai in mutum kuma bai da tsoron Allah yana da wani manufa na wannan kuma ruwan shi Allah ya sa abin da ke zuciyarsa. Wato a gurguje duk wanda yake Najeriya in dai zai faɗi tsakani da Allah.
Na'am.
Ko dai kana ci a gwamnatin nan ko kana da wanda yake samowa yake baka, to sai dai shi ne zaka bi goyon bayan gwamnati. Kai ma ka sani kana goyon bayan gwamnatin ne ba dan kana kare ta ne ba dan Allah ba, a'a kana goyon bayan ta ne dan abin da kake samu ko wani yake samuwa yake baka. Amma wallahi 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 duk wanda yake jin tsoron Allah ya san zai mutu ya kwanta a kabarin sai haɗu da Allah, wallahi ba wanda zai ce gwamnatin nan akan daidai take. Gwamnati ta gaza, gwamnati ta gaza. Dan Najeriya ta ina ma zai kama. Na farko ba tsaro, ba tsaro, kasuwanci ya lalace, abinda zaka ci yau wallahi abokina yake gaya mun yadda mun ya je gidan shi ya gama ya yi matan shi sun zo ya kama bala'i, ya ce ba wani bala'i ya ce ba saboda yanzu kawai abinda za a ce ke jin tsoro. An kai ga bako kana jin tsoron zuwan bako gidanka saboda baka da abin da zaka bai shi, ba dan baka son bakon ba. Duk alkawarin da Buhari ya mana akan cewa ya gaya mana ko siyasa ne, siyasa ne shi ya gaya mana cewa ana zaluntar mu dan yabo za mu samu sauƙi, kuma ba saukin nan dole kuma dan Najeriya ya ce bai gani ba, ba wanda kuma ya sai ce mutum ba zai magana ba. Duk bakin uzuri da kyakkyawan zato da addu'a ba irin uzurin da Najeriya ba ya mishi ba. Mai Goodluck ya ƙara kuɗin mai, haka muka dinga mai zanga-zanga ɗan ƙanƙanin kuɗin mai. Buhari ya ƙara ya ƙara, mu aka ta mai uzuri, komai ai mai uzuri saboda soyayya da ƙauna ta gaskiya. Amma Buhari duk bai gani ba. Kuma a gurguje Bashir Ahmad, ni yanzu irin su Bashir Ahmad su Garba Shehu ma sun magana ni ko shan ma zan yi a kai. Ni na san wani Garba Shehu ne, na san wani Bashir Ahmad ne. Lokacin da muka zaɓi Buhari su suna ma ina wa ma ya san su. Su suna kare ƙarya ne saboda kashin miyar. Duk abin da Buhari ya faɗa za su kare saboda kashin miyar, wallahi ba dan kuma Bashir Ahmad yana magana sai bayan ba Buhari, lallai bayan ba za a ga munanan abubuwa marasu kyau wanda da kai shi yadda ba faɗa sai ya kuka duk iyalin shi da zuri'a shi. Ina mai tabbatar maka in dai
Buhari bai gyara ba, haka ya gama mulkin shi, wallahi babu wanda zai murna da mulkin Buhari. Da fatan za ku tashi lafiya. Awwal Abbas a fara daga birnin Zaria. Allah ya kawo mana sassauci, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wannan tasha ta ku Allah ya kara mata ɗauka.
Amin, amin.
Buhari Allah ya gyara shi, Allah ya haɗa shi gabanni wanda za su taimake shi. Muna fata Allah ya kawo mashi sassauci a gwamnatin ne ya kawo mashi.
To muna godiya Awwal a faɗaɗa daga
Ya faɗaɗa kalamansa.
Can Zaria a jihar Kaduna. To yana ganin saboda ƙarancin lokaci zamu da ke kira guda biyu, alabashi sai mu ba bakon mu dama shi ma ya yi taliki akan su waɗannan kira-kira kafin nan mu karkare shirin namu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Salisu Hamisu daga jihar Zamfara.
To barka da shigowa, kai ne kira na kusa na
Kuna magana da Salisu Hamisu daga jihar Zamfara.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
To gudunmawa ta shi ne ina ma babban bako barka da zuwa.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Tare da fatan zaka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka, shine yake tsaye da kai a maganar da kake yi din.
Mu dai kam gaskiya mukan yi abin da za mu ce gaskiya game ga jihar mu, gaskiya har yanzu muna cikin tashin hankali saboda muna da matsala ta tsaro.
To Allah ya yi mana.
Mu har mun fara ganewa ba kowa wane ba ke zaluntar mu, wato kamar irin shugabannin mu, saboda a yau ko tafiya za ka yi a jihar Zamfara, ko ina za ka, ko kudu ko arewa, a razana kake yin ta. To me yasa haka? Saboda yanzu ta ya rasa gane cin shi. To dan Allah muna so a taimaka mana, dan Allah a taimaka a waɗanda suke kula da jihar Zamfara ta ɓarayin tsaro, don Allah a taimaka a ƙara ba su shawara, a ƙara gwada musu matsalolin da ke faruwa cikin jihar nan tamu. Su zo su riƙa dubawa saboda Allah. Yau duk inda za ka je a jihar Zamfara, tsakani da Allah wallahi cikin tashin hankali za ka yi shi, saboda kana tunanin in ka tafi komi na iya faruwa da kai, sai dai ka yi tawakkali ga Allah kawai ka tafi.
Na'am, to muna godiya Malam Hamisu.
Allah ya kawo mana ɗauki.
To don haka mu dai kam ba abin da za mu ce game ga shugaba Buhari, sai dai kawai Allah ya shirya su kuma ya ba su ikon karewa lafiya.
To muna godiya.
Wannan fata ce mai kyau kuma.
Sannan kuma wakilan da yake azawa, saboda Allah ta magana honorable Allah kowane yana son kanshi ne, kowane son kanshi ya yi mai yawa. Kowa in aka aza ka ga wannan wurin kawai ba za ka nemi waɗanda kake tunanin za su yi maka adalci a kai ba, kawai kowa zai janyo na tare da shi ne. Don haka.
To muna godiya Malam Hamisu, tare da fatan za a yi Juma'a lafiya saboda lokaci. To ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai ne kiranmu na ƙarshe a cikin shirin namu.
To masha Allah, sunana Haruna Aliyu daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa Malam Aliyu.
A gaskiya abinda Honorable Mansur ya faɗa gaskiyar ya faɗa, kuma daɗin haka shi kenan lokaci.
Na'am.
Ana so mutum ya faɗi gaskiya, kuma kamar abubuwa da yake magana akwai alama a jikin na shugabanninmu na zamanin yawanci.
Na'am.
In ka ajiye shugabanninmu da yawa tun daga shigan shugaban ƙasar zuwa gwamnati, za ka samu duk yawancinsu sun yi karanci, suna da ƙarancin tarbiyya ta addini. To shi ya sa idan suka samu mulki, har ga Allah ba sa haka ɗaukar da tafarkin da ya dace, gaskiyar maka ɗaukar mulki irin na yan boko kawai, kamar ba wani bincike a kansu, tunda suna gani a duniya sun karɓi a bincike su, sai ke ganin kamar a lahira ma ba za a musu bincike ba.
Na'am.
So ni har ga Allah wannan al'amari na ƙasar nan sai dai mu ce Buhari Allah ya jarabce shi, kuma mu ma jarabce mutanen Najeriya. Domin bai samu har ga Allah mutane a gindin sa wanda za su gaya masa gaskiya kuma su gaya masa abin da yake faruwa a ƙasa ba. Ana ɓoye masa abubuwa da yawa. So ni dai abin da shi ne Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi, amma wannan kam mun shiga jarabawa, Allah ba mu ikon ci. Wannan shi ne iya magana da shi. Kuma wannan Mansur, Allah ta wannan
Nashi ya ɗore har iya rayuwar shi, kuma abin da yake nema wanda domin taimakon jama'a, Allah ba shi nasara. Allah kuma ya sa ƙasar mu ta fice daga cikin wannan ibtila'i, mu koma halin da za mu ce gare yau da jiya.
To amin, muna godiya tare da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. A Honorable Mansur, gare ka, ba mu san me za ka taleke wa dangane da sauran mintunan da suka rage mana akan kira-kiran da suka zama, musamman dan zamani wanda ya ci shi kan ma shawari ne yake nema. Wani kira da aka yi wa 'yan siyasa tare da su matasa, musamman ganin inda za su gane ingancin shi dan siyasa tare da nagartattun mutane da suke ganin za su wakilce su a dukkanin matakai daban-daban?
To, jama'a masu kallo da sauraro, a kamar yadda wannan bawan Allah na Unguwa Uku a Kano ya kira ya nemi in ba da shawara, a matsayina na ɗan siyasa, ɗan kasuwa mai fafutukar ganin cewa Najeriya ta cimma haƙatta, duba ga irin yawo da muke a ƙasashen duniya, muna ganin ci gaba wanda kaman abin ba zai yiwu ba, amma kullum suna ƙarfafa mana gwiwa cewa ba abin da ba zai yi ba, kuma tabbas ba abin da ba zai yi ba. Ina ba da shawara ta farko, kullum na samu kaina tare da malaman addini nakan ga laifinsu kuma nakan ba su laifi. Yau ranar Juma'a, duk musulmi, ko na kirkin ko ba na kirkin ba, za ka ga ya yarda zai je masallacin Juma'a. Da yawa ma wasu ba su damu da sallah hamsu salawati ba, amma ranar Juma'a za su je masallacin Juma'a. Kuma duk wanda ya je masallacin Juma'a za ka ga ya zauna, ko bai sa wayan shi sallan bayan an kira bai ɗagawa. Duk duniya babu wani lokaci da Allah ya ba musulmi dama idan zai faɗakar wanda ya kai ranar Juma'a, ranar huɗu ba. Sannan huɗuban nan, duk musulmi wanda ke zuwa makaranta ko wanda ya karatu ya san muhimmancin sauraron huɗuba. To, akwai haɗura da yawa da malamai suke gaya muna na wurin sauraron huɗuba idan baka saurara ba ko ka yi surutu. Wasu ma malamai sun ce daidai da addu'a ba a yadda ka yi lokacin da liman ya hau yana yin huɗuba ba, ko istighfari ko karatun Qur'ani, ba wanda aka yadda ka yi. Abinda aka ce ka saurari huɗuba, aljuma'atu hutuba, ita Juma'a kanta huɗuba ce. So huɗuba ita ce sallar Juma'a. So duba ga wannan, yana da kyau a matsayinmu na matasa, matsayinmu na 'yan Najeriya, mu yi ƙoƙari mu saurari cewa menene zai kawo mana fahimtar juna, kuma menene zai kawo mana zaman lafiya, kuma menene, wane ne shugaba wanda ya kamata mu zaɓa. Malaman nan su fara huɗu ba shawarori na da nake ba su tun yanzu, duk su faɗi qualities na shugabanni. Duk wanda ya ce yana son ya zama gwamnan Kano ko gwamnan Kebbi ko shugaban ƙasar Najeriya, daga cikin mu yake ba daga Maka ake kawo shi ba, ba daga America yake zuwa ba, ɗan Najeriya ne yake so ya zama shugaba. Misali, Kwankwaso yana so ya zama shugaban ƙasa na Najeriya. Sai ka duba, idan baka taba zuwa Kano ba, ka kira wanda ka sani a Kano, ko ka biya kuɗin mota ka je Kano ka yi yawo, ka samu baka ne gwada ma ko da me ka je an fika a Kano, ka samu dan a Daidaita Sahu ko dan a caɓa ya rawaya da kai ina ne Kwankwaso ya aiki, me ya yi.
Haji Mansur, ganin cewar lokaci, ina ganin alabashi idan muka dawo za mu shiga wani shiri na musamman domin ba da mu yi shiri na musamman akan wannan maudu'i. Za mu kirkiri maudu'i, ina ganin za mu tsaya nan. Alabashi da muka zo wani sati za mu tara da ku a shirin Afirka Gari Ya Waye domin jin karishin abin da shi a Honorable zai faɗa. Fatima, yanzu ka yana ganin za mu tattara ina mu ina ga Honorable ya kwararo bayanai. Masu kallon mu duka duka a nan muka ga ƙarshen shirin nan na yau na sharhin jaridu kuma a wannan sati, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Sanin jagoranci tare da abokiyar aiki na
Fatima Abdullahi Nuhu.
Muke muku fatan alkhairi tare da fatan za mu yi Juma'a lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahoto.